Danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga gida Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar a wannan lokaci akan abubuwan da ke faruwa. Wanda ka san cewa ƙasar Nijar a yanzu haka tana fuskantar ƙalubale tun bayan lokacin da sojojin ƙasar suka hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Wanda kuma bayan hamɓarar da shi suka hau kan kujera, kuma yanzu haka ka san cewa dambarwar da take faruwa a ƙasar Nijar tun bayan ficewar tasu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ta Afirka, wato ECOWAS. Wanda yanzu haka batun da ke faruwa a jamhuriyar Nijar shine batu akan sabon kuɗin da ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar take shirin ƙirƙira a ƙarƙashin wato ƙungiyar AES, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda duk a cikin labaran namu na daren yau za ku ji haka da kuma abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma irin dambarwa wanda na siyasa da kuma wato abubuwa irin na wato abin da ke faruwa a Najeriya, kamar irin tsadar rayuwa da kuma wato batu akan man fetur da a kodayaushe ke ƙara ƙamari, ga kuma hauhawar dala a ƙasar ta Najeriya. Amma idan muka yi duba a jamhuriyar Nijar ɗin, batu akan wato wannan sabon kuɗi na ƙungiyar AES, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda ka san cewa wayannan ƙasashe sun kasance ƙasashen da ake mulkin soji a yankin Sahel ɗin, wanda kuma da suna cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ta ECOWAS, wadda take yauƙaƙa hulɗa tsakanin wato tafarkin demokuraɗiyya. Wanda kuma ka san cewa wayannan ƙasashen na Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali sun kasance ƙasashen da ba sa wato mulkin demokuraɗiyya a ƙasashen nasu, sun kasance mulkin soja suke yi. Masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda idan muka waiwayo gida Najeriya, ka san cewa gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu ta yi wannan batu na wato janye tallafin man fetur, wanda a kodayaushe gwamnatin ke tabbatarwa ba don komai ta yi ba sai illa wato ci gaban ƙasar, wanda a yanzu haka wato 'yan ƙasar ke ganin cewa su fa a kodayaushe ana barin ƙasar ta Najeriya a wato baya. Musamman idan muka yi duba a wato da ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. Wanda sojojin ƙasar tun bayan lokacin da suka hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Wasu daga ganin 'yan ƙasar ke ganin cewa wannan mulki na wato soji a ƙasar ta Nijar yana kawo ɗimbin ci gaba, wanda wasu kuwa na ganin cewa babu abin da mulkin soja ke kawowa a ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. Wanda a gida Najeriya ma wasu 'yan ƙasar abin da suke duba kenan, wanda suke ganin cewa ya kamata a ce shugabannin Najeriya su duba da wato irin ci gaban da Nijar take samu a wannan lokaci. Idan ba haka ba, to fa babu shakka Nijar tana gab da zuwa ta kerewa ƙasar ta Najeriya, duk da ka san cewa ƙasar Najeriya tana cikin ƙasa wadda ta fi tattalin arziki da kuma dukiya a wato yankin Afirka baki ɗaya. Wanda kuma wasu na ganin cewa babu shakka idan aka ci gaba da tafiyar da Najeriya a yadda take, to fa babu shakka a wannan lokaci da yawa daga cikin wasu ƙananan ƙasashe, musamman idan muka duba kamar jamhuriyar ta Nijar wanda yanzu haka take tasowa, to fa babu shakka za ta ba wa Najeriya babban mamaki. Musamman yadda wasu ke ganin cewa an ɗauko wato ƙasar wato yanzu haka sojojin ƙasar sun ɗauko ta a turbar ci gaba.
Musamman masana sharhi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa akan yadda wato mulkin Nijar ke tafiya a wannan lokaci da kuma yadda mulkin Najeriya ke tafiya. Wanda idan kai duba, kai ma mai sauraro, da kanka za ka tantance kuma za ka yi wa kanka shari'a. Wanda mai sauraro, kai ma dai muna so mu ji ra'ayinka akan irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar da kuma sauran ƙasashen duniya, da kuma yadda kake kallon wato mulkin Najeriya a wannan lokaci. Duk da shugabannin ƙasar na wato na Najeriya na bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun ingantar da Najeriya, wanda nan gaba za a yi alfahari da su. Amma kuma a kodayaushe talakawan ƙasar na ci gaba da kokawa, musamman akan batu na taɓarɓarewar tsaro, wanda a kodayaushe a Najeriya 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa. Shin mai sauraro, menene ra'ayinka akan batun da ke faruwa a Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar? Inda nan muka kama ƙarshen wannan rahoto namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, ta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.